Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon, barkamu da wannan lokaci, sannan da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan wani sabon platform wanda ya fito, wanda shi ma ana samun kuɗi da shi sosai sosai, wanda idan ka saka kuɗi za ka samu kuɗi da shi sosai. Sannan kuma akwai referral, wato idan ka gayyaci mutum ya saka kuɗi, ko da ce ma baka saka ba, suna ba da referral sosai, suna biya sosai da sosai. Na bari mun gani da tsare-tsaren wannan platform yake, sai ka biyo mu tun da farkon bidiyon har ƙarshe. Amma ka sani dama shi tsarin platform wato akwai riba, sannan kuma akwai faɗuwa, saboda platform ba wai abu ne wanda yake wato permanent ba, suna da lokaci, wato za su zo ne su ɗan yi wani lokaci, idan aka yi aka ɗan samu kuɗi da su sai su tashi. Shi ne tsarin platform, domin platform ba wato shi temporary ne, ana zuwa ne a yi kasuwanci da shi lokaci guda, sannan kuma lokaci guda za su tafi. Da haka domin ganin yadda wannan tsarin platform yake, sai ka biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar na subscribe ba, ya daure ya danna alamar na subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai zai za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na biyo link ɗin wato shi wannan platform ɗin, wanda zan bar maka link ɗinsa a description, sai ka je ka danna, sai ka zo ka yi register. To bayan ka zo nan gurin, zai nuna maka wajen sa number waya, sai ka zo ka saka number waya da za ka yi amfani da ita. Amma idan za ka saka, ba za ka saka wannan ziron na farko ba, sai ka cire ziron farkon, sai ka saka full number ka, ba ka saka ziron farko ba. Sai kuma ka zo nan wajen recaptcha, kamar yadda kuke gani gashi nan 57 sai 91 a nan wajen recaptcha kenan. Sai ka dawo nan wajen recaptcha, sai ka zo ka kwafa abin da yake nan gurin, gashi nan 57 91. Sai ka zo nan gurin, sai ka zaɓi password guda shida, sai ka saka a nan gurin. Da zarar ka zo nan ka zaɓi password guda shida ko kuma wanda ya wuce haka, ko sai ka danna alamar register. To kai tsaye ni da zai nuna maka cewa register successful. To ni already na riga da na yi register da su, da haka yanzu zan je na yi login da normal account ɗina ne.
Anti, kin ga dokin na Usman College Awo, sai na ganta iri ɗaya a gurin.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigo cikin normal account ɗina. To a nan gurin kamar yadda kuke gani, ga balance ɗina nan akwai 520, wannan wanda suke ba wa bayar da welcome bonus kenan. Sannan kuma idan kai wannan ƙasa, ga wajen investing nan, wanda idan ka saka 2,500 kullum, 250 za ta dawo maka. Sannan za ka samu ₦30,000 a cikin kwana 120. Idan kai wannan ƙasa, in ka saka 5,000 kullum, za ka dinga samun 525. Sannan kuma total abin da aka samu 63,000 a cikin kwana 120. Sannan ga na 10,000, sannan akwai na 50,000, akwai na 100,000, akwai na 300, akwai sannan 500, sannan na ƙarshe shine na miliyan 1. Yanzu misali kana so ka saka wannan na farkon na 25 kenan, sai ka zo ka danna kamar haka, sai ka danna buy it now. To zai nuna maka cewa baka da wato enough coins, to dole sai ka je ka sai wannan coins ɗin. To kuma baka da kuɗin da aka sai wannan coins ɗin. To don haka za ka je ka yi recharging ne domin ka saka kuɗi. Sai ka zo ka danna wajen recharging. Idan ka danna, za ka jira shi domin ya wuce. Idan ya wuce, zai nuna maka waje kamar haka, ga adadin kuɗin da za ka saka nan, sannan kuma ga sunan wanda sunan wato username da ake amfani da shi a bankin, sannan kuma ga sunan bankin nan, wato United Bank of Africa, wato UBA. Sannan kuma ga account number nan wanda za ka zo ka danna copy, shikenan sai ka copy ɗinta, sai ka je wato kai transfer kuɗi a cikin wannan account number ɗin. Idan za ka yi, kamar yadda muka saba, muna gaya muku cewa ka yi amfani da application wajen yin transfer, kamar application ɗin Kuda Bank ko kuma wato branch app, wato Wema Bank, ko kuma wani banki makamancin haka. Ana so dai ka yi amfani da wato application domin shine zai baka dama ka samu receipt na cewa wannan transfer ɗin kana da confirming ɗin cewa ta yi successful, wanda za ka so samu basu wannan receipt ɗin domin su gani.
Sannan kuma transfer ɗin ana so ka yi ta ne within 30 minutes, a cikin wato wannan minti 30 ɗin. Sannan idan ka yi wannan ƙasa waje, wannan ba wani amfani gare su ba. Za ka zo nan gurin wannan wato screenshot, za ka yi screenshot ɗin wannan receipt ɗin da shi application ɗin suka baka na cewa wato wannan transfer ɗin ta yi approve, ta riga da ta tafi, ta tafi successful. To sai ka zo ka shiga nan gurin, sai ka yi uploading ɗin wannan screenshot ɗin a nan gurin. Nan gurin kuma sai ka zo ka rubuta wato sender name, wato wanda ya tura kuɗin, wato kai sunanka kenan wanda kake amfani da shi a bankin ka, sai ka zo ka saka shi a nan gurin. Bayan ka tabbatar da cewa ka saka sunan daidai ko, sai ka zo ka danna inda aka rubuta submit. To kai ɗaya ba. To insha Allah in dai ka bi hanyar daidai kawai za ka ga cewa sun saka maka wato kuɗinka. To bayan sun saka maka kuɗin naka, sai ka zo sai ka je sai ka siyi wato shi wannan coins ɗin ta hanyar danna nan gurin, ka zo ka sayi coins a nan gurin. Da bayan ka sai coins ɗin, sai kuma ka zo ka yi wato investing da za ka zo ka sayi adadin wannan coins ɗin. Idan kana da kuɗi kawai za ka zo ka danna, da zarar ka danna wannan coins ɗin za ka yi amfani da shi. Idan kuma wato kana da kuɗi a cikin account ɗin kana so ka za ka danna nan gurin, da to za ka yi amfani da wato abin da yake cikin wannan account ɗin domin ka yi siyayya da ka sayi wannan coins ɗin domin ka je ka investing da shi. Sannan kuma za ka iya wato sauke wani application ɗinsa a cikin wayarka. Idan ka zo wajen nan da aka rubuta me, in ka danna shi kamar haka, za ka cewa ga wajen siyan coins, sannan kuma ga wajen download ɗin application domin ka sauke application ɗinsa akan wayarka. Ya zama da cewa idan kana so ka yi amfani da shi wannan webs wato platform ɗin, ba sai ka je kana amfani da wato link ba, ba sai ka je ka nemo link ba, za ka yi amfani da application. Yawa, kamar yadda kuke gani, idan ka danna wajen wato download application, za ka zo ka download application ɗin. Sannan kuma ga wajen my referral link inda za ka samu link ɗinka, wanda duk wanda ya amfani da link ɗin naka, sannan kuma ya register, sannan ya recharging a cikin wannan application ɗin, duk mutum ɗaya za su baka ₦500. To kaga idan ka yi invite ɗin mutum biyu kenan, kaga za ka iya withdrawing ɗin ₦1,000 ka cire ta cikin account ɗinka lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Gaskiya wannan platform ɗin da in ka duba shi yana da kyau sosai, amma kafin ka sa kuɗi kai ma sai ka tsaya kai researching, wato ka tsaya kai ma ka nutsu ka ga yaya yanayin tsarin sa yake, sai ka yi recharging a cikin wannan platform ɗin. Idan ka danna nan gurin, sai ka zo ka yi copy, wato shikenan ka yi copy ɗin wato link ɗinka, wato referral link ɗinka, sai ka je ka saka mutane domin su yi register. To idan wanda ya register sai ya saka kuɗi, za ka samu wani wato za ka samu duk mutum ɗaya za ka samu ₦500. Sannan idan ka zo wajen withdrawing nan gurin kenan, za ka samu cewa gashi nan sun ce wato kuɗinka za su saka maka su ne a cikin wato awa 24. Sannan kuma minimum withdrawing 1,000 ne. In dai kana da 1,000 a cikin wato shi account ɗin naka, kai tsaye za ka iya cire kuɗinka ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma zai shigo cikin account ɗinka ne a cikin awa 24. Sannan kuma babu wani recharge, babu wani kuɗi da ake biya wato ladan withdrawing. Misali a ce kana da 1,000 kaza kana so ka yi withdrawing, idan ka danna withdrawing nan gurin kenan, za ka zo ka saka adadin abin da kake so ka cire. To idan ka danna nan gurin, za su ce maka cewa to kana buƙatar ka saka wato bayanan bankin ka, sai ka zo ka danna OK a nan gurin. Zai nuno maka waje kamar haka. To nan gurin sai ka zo ka sa bayanan bankin ka. Misali nan gurin sai in zo in sa sunana a nan gurin. Gashi nan na sa sunana. To a nan gurin sai in zo in saka account number ɗina wanda zan dinga amfani da ita domin na dinga cire kuɗi da ita. Sai ka zo kai ma ka saka tag a nan gurin. To bayan ka saka, sai ka zo ka zaɓi sunan bankin ka a nan gurin, wato wanda banki kake amfani da shi. To ni ina amfani da Access ne, sai in zo in danna Access. To bayan ka danna, sai ka danna alamar submit. To kai tsaye bayan ya ce maka successful, to idan ka riga da kana so ka cire kuɗi, wato one tap kawai za ka yi. Da zarar ka danna withdrawing ka saka amount, kawai kai tsaye za su tura da kuɗin cikin wannan account number ɗin da wato ka saka, wato ka yi rijista da ita. Kawai za su tura maka da wannan kuɗin cikin account ɗinka lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan kada ka manta ka danna alamar nan ta like. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.